Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya turje ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya nuna mai cewa san bai yadda a gayyaci Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a wurin Gaza Peace Summit, wurin taro na tabbatar da makoman Gaza, gina ta, farfado da ita, busa mata numfashi da duk wani abu na tagomashi da Gaza za ta rayu ita ma a matsayin birni ko gari ko jiha ko ƙasa a kamar kowace a duniya. Wato bayan isan shugaba Donald Trump birnin Jerusalem, ya gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu, inda har ya je ya yi ma 'yan majalisar ƙasar Isra'ila jawabi a majalisar da ake ce ma Knesset, wanda aka ga abubuwa da dama dai ba sai na ƙara kawowa ba sun faru a wurin, wanda shi Netanyahu yake magana akan yaƙi ya zo ƙarshe da godiya ga shugaba Donald Trump da sauransu. Sai Trump sai yake roƙon Netanyahu akan ya zo wurin Gaza Peace Summit da ake yi a birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Misra. To shi dai Netanyahu ya ɗan cije, wanda daga baya bayanai sun fito daga fadan na Isra'ila cewa Netanyahu zai samu halartar taron na Gaza Peace Summit. To ashe kuma a can wurin taron wani ƙura ne ya taso, saboda shugaban ƙasar Turkiya, wato Recep Tayyip Erdogan, ya bijire ma shugaba Trump. A take ya kira Trump ya ce ma Trump in har Netanyahu zai zo wurin taron, to shi zai bar wurin taron, kuma ba shi kaɗai ba, zai sa sauran wasu shugabannin ƙasashe na musulmi za su bar wurin. Yake ce ma Netanyahu, bayanin da ya zo mana, shi shugaba Recep Tayyip Erdogan yake ce ma Trump, in kai ka yadda da Netanyahu, mu ƙasashen musulmai ba mu yadda da Netanyahu ba. Netanyahu ya kashe ƙananan yara, ya kashe mata, ya rusa masallatai, ya rusa wuraren ibada, ya mana wulaƙanci. Saboda haka zuwa Gaza Peace Summit ba daidai ba ne, ba mu yadda da shi ba, ba mu amince da shi ba. Ka bar wannan batun, ka bar wannan batun. In kuma har sai ya zo, to mu za mu bar wurin taron, kila ka fi bukatan shi sama da mu, ba mu yadda da shi ba. Wani bayanai da ban tabbatar da shi ba, kafa ta yada labarai ta WION ta ruwaito, ita ma ta ce bata gama tantancewa ba. Shi Prime Minister, shugaban ƙasar Turkiyya, har ya yi barazana cewa in har Netanyahu ya zo ƙasar Egypt, to hukumomin ƙasar Egypt za su kama shi, za su miƙa ma kotun kula da laifuffukan yaƙi na duniya. To dole shi shugaba Trump ya ce a'a, ba sai ya zo ba. To sai aka fasa zuwan Netanyahu zuwa wurin wannan taron, wanda gaskiya ran shi Erdogan ya ɓaci. Kuma wallahi billahi na jinjina ma Erdogan ƙwarai da gaske. Erdogan jajirtaccen shugaba ne. Akwai wanda da dama suke sukan shi ko din kin ɗaukan mataki akan Isra'ila, ko ya ƙi kai ma Isra'ila hari, kuma Turkiya na da ƙarfi da sauransu. Wato shi al'amari na diplomasiya, irin wannan al'amari na shiga tsakani, ba a yin shi gaba gaɗi gaskiya, saboda rawan da Turkiya da Qatar da Egypt suka taka har shi ne ya kai har aka samu wannan nasarar na yanzu. Ba zai yiwu a ce Erdogan kawai zai kai ma Isra'ila hari don tana yakan Gaza da sauransu haka, ba zai yiwu ba. Ai ko Amurka bata shigan ma Isra'ila yaƙi kai tsaye ba, sai dai ta bata makamai da wasu bayanai na sirri da sauransu. To haka lamarin ki. Amma gaskiya na jinjina ma Erdogan, na jinjina mai, ina mai addu'a da fatan alkhairi. Babu wani amfani ko daɗi na zuwan Netanyahu wurin wannan taron. Baby killers kawai, mutane ne da suka zamanto azzalumai wanda ba su da wani alheri ga jama'anmu, bayan da za a yi a ce mun yadda da zuwan shi da sauransu. So gaskiya al'amarin ya yi daɗi, na ji daɗin haka. Ku following, ku like.
To alhamdulillah, a karan farko ƙasar Rasha ta yi magana akan tsakaita wutar da aka yi tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ilawa, wanda ƙasashen duniya suka shiga suka tabbatar da cewa ya tabbata. Wato mataimakin sakataren tsaro na rundunar Rasha, ko kuma a ce wakilan ƙasar Rasha wanda suke wakiltar Rasha a zaman da ake na tabbatar da zaman lafiya a zirin Gaza, wanda aka zauna a ƙasar Egypt, wato Dmitry Medvedev, ya tabbatar da duniya cewa fa ya zama wajibi a tsaya kai da fata idan har ana so a tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da musamman ƙasar Falasɗinawa tsakanin su da Isra'ila, a tabbatar da an tabbatar da wannan ƙasar mai zaman kanta, wato State of Palestine, wacce take da headquarter a West Jerusalem.
Ya dai wannan jawabin ne da miyan bakin shugaban ƙasa Rasha a Vladimir Putin, inda ya tabbatar da cewa wannan shine kaɗai solution ɗin da zai kawo zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman zirin Gaza, da kuma kwantar da hankalin al'ummar duniya na kisan gilla da kisan kiyashi da cin amana da Yahudu take yi. Wanda a ɓangare guda kuma suka tabbatar da cewa ƙasar Rasha a shirye take da ta bada kowace irin gudunmuwa, ta kawo kowane irin agaji da duk wani abun da ake buƙata don ganin cewa zaman lafiya ya tabbata a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a zirin Gaza, a tsakanin Falasɗinawa da su a Isra'ilawa a halin yanzu. Ƙasar Rasha dai dama ta tabbatar tana tare da ita ɓangaren gaskiya a duk lokacin da lamari ya rikice a duniya. Bata yadda ta zaɓi ɓangaren da ake zalunta ba, ta zaɓi ta zo ɓangare mai rauni ne domin tabbatar da daidaito a duniya da kuma tabbatar da adalcinta da kuma jan hankalin duniya tattare da ƙarfin ikonta a wanda take tsammanin tana da shi a duniya da ƙarfin faɗa a ji. Dmitry Medvedev da ya yi wannan dogon jawabi ne a ci gaba da tattaunawar da ake yi na tabbatar da zaman lafiya a zirin Gaza, sannan kuma da tabbatar da cewa yaƙi bai ci gaba da barkewa ba a yankin na Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, da samar da salama da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, musamman a zirin Gaza. Kamar yadda kuka sani, ƙasashen duniya sun shiga sun fita wurin ganin cewa tabbas an tsakaita wuta ta dindindin, wadda wata ƙasar ta fara shiga tsakiya ita ce ƙasar America, sannan da ƙasashen duniya gabaki ɗaya. A halin yanzu ana ci an tattaunawa a ƙasar a Egypt, babban birnin Cairo, don ganin cewa wannan zaman lafiya ya tabbata kuma bai kuce ba. Ƙasashen duniya sun mara ma zaman lafiyan baya kuma sun zuba ido akan abin da ke faruwa a yankin na Gaza da Gabas Tsakiya gabaki ɗaya.